ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna jaddada godiyarmu ga Allah madaukakin sarki da ya tsawaita rayuwarmu zuwa wannan yammaci na Talata, 6 ga watan Safar na shekara ta 1448 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya yi daidai da 21 ga watan 7 na shekara ta 2026 miladiya. Allah ya sake kaddara haɗuwar fuskokinmu a wannan masallaci mai albarka, Masjidus Sunna, da ke nan Ɗorawa Road a Old GRA cikin garin Bauchi, majalisin da muka saba haɗuwa domin karanta littafin nan na Abu Abdullah Muhammad bin Abdullahi Raslan hafizahullah, littafin La ilaha illallah. Darasin da ya gabata mun karkare tattaunawa ne inda malam yake bayani akan mafi girman abin da Allah Maɗaukakin sarki ya wajabta ko ya farlanta akan dukkanin waɗanda suka yi imani da Allah Maɗaukakin sarki, suka yi imani da manzonsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, shine sanin ma'anar wannan kalma ta la ilaha illallah, furci da ita da kuma yin aiki da abin da ta ƙunsa. Sannan ya bayyana cewar kaɗaita Allah Maɗaukakin sarki da bauta da kore dukkan wani abokan ko abokan tarayya ga barinsa shine haƙiƙanin tauhidi, kuma shine ma'anar la ilaha illallah. Don haka darasin namu zai fara kenan yau insha Allah a gabar da malam yake magana akan cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya bayyana cewar bayan mutum ya san menene ma'anar la ilaha illallah, ya furta, to ya zamo ƙudurinsa na ƙoƙarin yin aiki da ita ƙuduri ne na gaskiya. Shine malam yake cewa wa bayyana nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fadla sidqi fiha. Faqad akhraja ash-shaykhan min riwayati Anas radiyallahu anhu qala قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: ما من أحد يشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله صدقا من قلبه إلا حرمه الله على النار. تضمن الحديث شرط الصدق المنافي للكذب من شروط لا إله إلا الله، وهو أن يقولها صدقا من قلبه يواطئ قلبه لسانه. Malam yake cewa wa bayyana nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fadla sidqi fiha, sai annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya bayyana falalar da ke cikin ƙudurta la ilaha illallah ɗin taye tare da gaskiyar ƙuduri. Mutum ya san la ilaha illallah menene ma'anarta, ya furta ta, ya ƙudurta ta a zuciya gaskiyar ƙudurtawa, sannan gaɓoɓinsa su yi aiki da ma'anar abin da ta ƙunsa. Sai ya ce faƙad akhraja shaykhani min riwayati Anas radiyallahu an. Hakika Bukhari da Muslim sun fitar da hadisi riwayar Anas dan Malik, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, ma min ahadin yashhadu Allah ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah, ya ce babu wani mutum ɗaya da zai shaida babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, ya shaida cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama manzon Allah ne, sidqan min qalbihi, yana mai shaida hakan tare da gasgatawa a cikin zuciyarsa. Ma'ana duk wanda ya shaida babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, ya shaida Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam manzon Allah ne, ƙudiri na gaske tun daga cikin zuciyarsa, to duk wanda ya samu wannan, sai ya ce illa haramahu Allahu ala nar, face sai Allah madaukakin sarki ya haramta shi wa wuta. Sai yake cewa tadammana alhadithu shart as-sidq al-munafi lil kadhib. Malam ya ce kenan za mu fahimci cewa wannan hadisin da manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya bayyana cewar duk wanda ya kudurta la ilaha illallah, kuduri na gaske a cikin zuciyarsa, Allah madaukakin sarki zai haramta shi wa wuta, wuta ba za ta taɓa cin gangan jikinsa ba. To wannan hadisin ya ƙunshi ɗaya daga cikin sharuɗan la ilaha illallah guda bakwai ɗin nan, wanda shine as-sidqul munafi lil kadhib, wanda shine gaskiya wanda yake kore ƙarya. Ƙudurin la ilaha illallah da mutum zai ƙudurta a zuciyarsa ta zamto ƙuduri ce ta gaske, wanda babu wani abu na kokonto ko shakka ko ƙaryatawa da yake tattare da ita, wanda min shuruɗi la ilaha illallah, ɗaya ne daga cikin sharuɗan la ilaha illallah waɗanda mun karanta su sharuɗa guda bakwai kamar yadda suka gabata a ainihin ɗaya daga cikin darussan. Wa huwa an yaqulaha sidqan min qalbihi, shine idan mutum ya furta la ilaha illallah din, ya zama ya furta yana mai gaskata hakan tun daga cikin zuciyarsa, wanda yuwati'u qalbuhu lisanahu, sai ya zamo abin da zuciyarsa ta ƙudurta ta dace ko yayi daidai da abin da harshensa ya furta. Ma'ana furucinsa na harshe yayi daidai da abin da zuciyarsa kuma ta ƙudurta. Idan ba ku manta ba, waɗannan sharuɗa guda bakwai daga cikin sharuɗan la ilaha illallah da muka karanta su guda biyu a gurguje, sharuɗa ne kamar haka. Sharaɗi na farko shine al-ilm al-munafi lil jahal kenan. Ya zamo idan ana magana akan la ilaha illallah, gabanin la ilaha illallah ɗinka ta amfanar da kai, dole ya zamo ka san menene la ilaha illallah ɗin, menene ma'anarta, menene ta ƙunsa, menene yake tabbatar da la ilaha illallah, da yake warware ta. Sannan a samu al-yaqin al-munafi lishak, ka faɗi la ilaha illallah kuma kana mai sakankancewa da abin da la ilaha illallah ta ƙunsa, wanda hakan zai kore maka dukkan wani abu na shakka ko kokonto daga ainihin cikin zuciyarka. Sannan a samu al-ikhlas al-munafi lishirk, ya zamo ka faɗi la ilaha illallah, ka sakankance da ma'anar la ilaha illallah, sannan kuma kana yin hakan ma'ana da ikhlasi, kana yin wannan saboda Allah, saboda neman yardan Allah madaukakin sarki shi kaɗansa. Sannan sai sharaɗi na gaba shine wanda malam ya buga mana misali a kansa a nan, shine as-sidqul munafi lil kadhib. Sharaɗi na gaba shine ya zama mutum ya faɗi la ilaha illallah tare da ƙuduri na gaske a cikin zuciyarsa, wanda yake kore dukkan wani abu na ƙarya ko alamunta a tattare da ainihin shaidawarsa cewa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, da kuma yarda cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama manzon Allah ne. Sharaɗi na gaba shine almahabba. Almahabba shine almunafiyatu lil bughd, ya zamo mutum ya faɗi la ilaha illallah din, ya san menene ma'anarta, kuma yana tsananin ƙaunar la ilaha illallah din saboda ƙaunar da yake yi wa shi Allah subhanahu wata'ala, wanda hakan kuma dukkan wata alama da za ta nuna akwai wani abu na ƙiyayya tattare da tauhidin Allah da kaɗaitakar Allah Maɗaukakin sarki da kuma shi Allah Maɗaukakin sarki ɗin kansa, zai zamo babu alamunsa a tattare da mutumin da ya zamo yana da irin wannan ainihin imani. Sannan a samu alinqiyadu almunafi littark, mutum ya zamo ya miƙa wuya zuwa ga la ilaha illallah ɗin da abin da ta ƙunsa. Duk abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce a yi, yana maraba wajen gani, yana haba-haba don ganin ya aikata. Duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a yi, yana haba-haba don ganin cewa ya aikata. Babu wani abin da Allah zai yi umarni da shi ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai yi umarni da shi a ce shi kuma yana wani abu na jinkiri wajen aiwatarwa saboda rashin nutsuwa ko rashin yarda ko rashin sallamawa ko rashin miƙa wuya. A'a, Ya zamo mai sallamawa da miƙa wuya na gaba ɗaya zuwa ga umarnin Allah da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, don tabbatar da abin da la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ainihin ta ƙunsa. Sai sharaɗi na bakwai ɗin shine alqabul, wanda shine almunafi lirrad, ya zamo duk abin da la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ta ƙunsa, mutum ya karɓa hannu bibbiyu, babu wani abin da zai yi watsi ko ya mayar da shi ya ce zuciyarsa ta karɓi kaza amma bata karɓi kaza ba, ko ya yarda ya riko da abu kaza amma bai yarda ya riko da abu kaza ba. A'a, komai da komai da Allah yake so, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake so, duk abin da zai tabbatar da kadaitakar Allah da bautatawa Allah shi kadai, ya tabbatar da da'arsa da biyayyarsa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya karɓi wannan al'amarin, babu wani abin da za a ce bai karɓa ba. Waɗannan su ne sharuɗa guda bakwai da muka tattauna a kansu a matsayin shuruɗu la ilaha illallah. To ɗaya daga cikinsu shine malam ya kawo ana, wanda wannan hadisi na Anas ɗan Malik, Allah ya ƙara yarda a gare shi, ya ƙunsa cewa duk wanda ya shaida babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, ya yarda cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne, sai ya ce sidqan min qalbihi, yana mai gasgata hakan, mai gaskiya a cikin ƙudurinsa tun daga cikin zuciyarsa. In ya samu wannan, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce illa harramahu Allahu ala nar, face sai Allah madaukakin sarki ya haramta shi ga ainihin wuta, babu shi babu wuta. Ma'ana Allah ya haramta wa wuta ta ci gangan jikinsa, kamar yadda Allah ya tsare gangan jikinsa kuma ba abin da zai kai shi wuta. Ya Allah, muna roƙonka Allah ka sanya kariya da tsaro tsakaninmu da wuta. Malam ya ce qala Allahu azza wa jal, sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ce alif lam mim ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin. Wa qala ta'ala fi sha'ani al-munafiqina alladhina qaluha kadhiban wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin yukhadi'una Allaha walladhina amanu وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. Sai Allah madaukakin sarki yake cewa Allah ya faɗa a cikin suratul Ankabut, ya buɗe surar da alif lam mim, sai ya ce a hasiban nasu an yutraku, sai ya ce shin yanzu mutane suna tsammanin za a ƙyale su a bar su, an yaqulu amanna, kawai don sun yi da'awa sun yi ikirarin cewa sun yi imani, wahum la yuftanun, Allah madaukakin sarki ba zai jarabe su ba. Kawai mutane za su yi tsammanin kawai don mutum ya yi da'awar cewa shi ya yi imani da Allah, ya yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi ma ɗaya ne daga cikin musulmai, shi kenan Allah ya ƙyale shi ba zai jaraba shi ba. Menene amsa wannan tambaya Allah madaukakin sarki yayi? Zai iya yiwuwa mutane su samu wannan? Amsa ita ce ba zai yiwu ba. Sai Allah ya ce walaqad fatanna alladhina min qablihim, hakika mun jarrabi waɗanda suka zo gabanin su. Wala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu, kuma tabbas ta hanyar jarabawa ne Allah madaukakin sarki yakan bayyanar da waɗanda suka zama masu gaskiya cikin imanin su. Wala ya'lamanna al-kadhibin, kuma ta hanyar jarabawa ne Allah yakan bayyanar da waɗanda suka zama masu ƙarya a cikin da'awar imanin su. Inda ba don jarabawa ba kowa ma zai yi da'awar cewa ya iya komai. Inda ba don jarabawa ba kowa ma zai yi da'awar shi komai ne. Amma ta hanyar jarabawa ne akan fayyace tsakanin aya da tsakuwa da kuma tsakanin zare da abawa. To haka nan al'amarin yake a sunnar rayuwa, haka nan kuma al'amarin yake ta fuskar addini. Duk waɗanda suka yi da'awar imani, Allah madaukakin sarki yakan jarabe su da nau'o'in jarabawa kuma iri daban-daban. Wa nabalukum bisharri wal khairi fitna. Allah madaukakin sarki ya ce muna jarabtar ku a matsayin ku na bayi, wani lokaci jarrabawa ya zo da alkhairi, wani da alkhairi Allah kan jaraba shi, wani kuma Allah madaukakin sarki yakan jarabce shi ne da sharri, kuma da sharrin Allah ya fara ambatawa. Wa nabalukum bisharri wal khairi fitna. Muna jarabtar ku da nau'o'in ababe na musibu na sharri, muna jarabtar ku da nau'o'in abubuwa kuma na alkhairi. Sai Allah ya ce fitina, duka a matsayin jarrabawa ne.
Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa ma yazalul bala'u bil mu'mini fi nafsihi wa malihi wa waladihi. In dai mutum mai imani ne, ba zai gushe ba face Allah yana jarabta shi. Wani lokaci jarabawa ta zo ta faɗa akan kansa, wani lokaci jarabawa ta faɗa akan iyalansa, wani lokaci jarabawa ta faɗa akan dukiyarsa. To duka dai yana shiga cikin wannan aya ta Suratul Ankabut. Ahasiban nasu an yutraku ay yaqulu amanna. Shin yana iya yiwuwa mutane su yi zaton cewa za a ƙyale su kawai su yi da'awar cewa sun yi imani, wahum la yuftanuna, a ce kuma ba za a jarabce su ba? Sai Allah ya ce walaqad fatanna alladhina min qablihim, ai haƙiƙa mun jarabci waɗanda suka zo gabanin su. Wala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu, ta hanyar jarabawa ne Allah yakan bayyanar da waɗanda suka zama masu gaskiya cikin imaninsu. Domin ma'anar fala ya'lamanna Allahu a nan ba ana nufin Allah ya sani ba. Mai gaskiya cikin imaninsa ko akasin haka, ko Allah bai jarabce shi ba, ai shi kan Allah ya san waye mai imanin gaskiya, wane ne mai akasin haka. Amma ta hanyar jarabawa ne Allah yakan bayyanar ma waɗanda ba shi ba, a gane waɗanda suke da gaskiya cikin imani, a gane waɗanda suke maƙaryata. Sannan game da lamarin munafukai, Allah madaukakin sarki ya bayyana a cikin Suratul Baqara, Allah yake cewa wa qala ta'ala fi sha'anil munafiqina alladhina qaluha kadhiba. Game da lamarin munafukai waɗanda suka yi ikirarin kalmar shahada amma bisa ƙarya, sai Allah ya ce wa minan nasi man yaqulu amanna billah. Akwai daga cikin mutane waɗanda suke cewa mun yi imani da Allah, wa bil yawmil akhir, kuma mun yi imani da ranar lahira, wa ma hum bimu'minin. Sai Allah ya ce amma a haƙiƙanin al'amari fa su ɗin ba masu imanin ba ne. Inda a ce imani ne na gaskiya, ai duk wanda ya bayyana yayi imani da Allah, yayi imani da ranar lahira, ya samu kyakkyawan guzuri na tafiya kiyama. Don ba yadda za a yi mutum ya yi imani da Allah ba tare da ya yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba. Al'amura ne guda biyu waɗanda duk lokacin da suka rabu sai su haɗu, kamar yadda malaman tauhidi suke faɗa, kalimatan idza ijtama'a iftaraqata wa idza iftaraqata ijtama'a. Kalmomi ne guda biyu waɗanda idan suka rabu sai su haɗu, in sun haɗu kuma sai su rabu. Don haka kalmar shahada, lokacin da kace la ilaha illallah, to Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya shiga ciki koda baka ambata ba. Idan kuma kace la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, a lokacin sai zama la ilaha illallah tana zamanta, sannan Muhammadur Rasulullah na zaman kansa shi ma. Don haka in sun rabu sai su haɗu, in sun haɗu sai su rabu. Da Allah ya ce wa minan nasu man yaqulu amanna billahi, daga cikin mutane akwai waɗanda suke ce mun yi imani da Allah. Ai duk wanda ya yi imani da Allah kenan ya yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Don bai yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ba, imaninsa da Allah ya cika? Imaninsa da Allah bai cika ba. Sai Allah ya ce wa minan nasi man yaqulu amanna billah, akwai daga cikin mutane waɗanda suke cewa mun yi imani da Allah, wa bil yawmil akhir, kuma mun yi imani da ranar lahira. Sai Allah ya ce wa ma hum bi mu'minin, amma a hakikanin al'amari fa su din ba masu imani ba ne. Wannan da'awar da suka yi na imani, menene manufarsu, menene ƙudurin zukatansu? Sai Allah ya ce yukhadi'una Allah walladhina amanu. Wai sun yi hakan ne saboda suna yaudarar Allah, suna yaudarar waɗanda suka yi imani, suna ruɗi ne, suna ruɗin Allah, suna ruɗin waɗanda suka yi imani a nasu riyawar. To sai Allah madaukakin sarki ya ce wa ma yakhda'una illa anfusahum, amma ba kowa suke yaudara ba face kawunansu, wa ma yash'uruna, su ne ba su san hakan ba. Sai Allah ya ce fi qulubihim maradun, a cikin zukatansu akwai cuta, fazadahumullahu marada, sai Allah ya ƙara musu cuta ɗoriya akan cutar da dama take cikin zukatan tasu, walahum azabun alimun. Allah ya ce hakika akwai azaba mai raɗaɗi da take ainihin jiran su, bima kanu yakdhibun, saboda abin da suka kasance suna ƙaryatawa dangane da al'amarin da ya shafi imani da Allah da al'amarin da ya shafi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda kuma in ka faɗaɗa sai ka ce saboda abin da suke ƙaryatawa game da lamarin addinin da Allah Ubangiji yake kiransu zuwa gare shi. To sai malam ya ci gaba da bayani dangane da wannan maganar da muka ji. Malam ya buɗe darasin namu na yau na maganan ainihin falalan as-sidiq, Shine gaskiya a cikin furucin la ilaha illallah. Sai ya ce wa min lawazimi sidqi fi la ilaha illallah nafiyul ilahiyyati amma siwahu wa ithbatuha lahu wahdahu la sharika lah, wa dhalika yastalzimu ittikhadhuhu wahdahu ilahan ma'buda fardan samada maqsuda. Wa qad yadkhulu fil ilahiyyati jami'u anwa'il ibadati as-sadirati an ta'alluhi al-qalbi lillahi bil hubbi wal khudu'i wal inqiyadi lahu wahdahu la sharika lah, fayajibu ifradullahi ta'ala biha kad-du'a'i wal khawfi wal mahabbati wat tawakkuli wal inabati wat taubati wal dhabhi wan nadhri was sujudi wa jami'i anwa'il ibadati, fayajibu sarfu jami'i dhalika lillahi ta'ala wahdahu la sharika lah, wa hadha min lawazim as-sidqi fiha. Malam ya ce wa min lawazim as-sidqi fi la ilaha illallah, yana daga cikin abin da yake ɗamfare da yin gaskiya a game da ƙudurta la ilaha illallah ko faɗinta, nafiyul ilahiyyati amma siwahu, kore cancantar bauta ga barin kowa da yake koma bayan Allah madaukakin sarki, wa ithbatuha lahu wahdahu la sharika la, da kuma tabbatar da cancantar bautar ga Allah madaukakin sarki shi kadai wanda bai da abokin tarayya. Wa zalika, malam ya ce hakan ko samuwar hakan kuwa yastalzimu ittikhadhuhu wahdahu ilahan ma'buda, yana lazimta riƙon Allah madaukakin sarki shi kadai a matsayin Allah kuma abin bauta, fardan samada, shi kadai wanda halittu suke nufata da bukatunsu, suke nufata da yi masa bauta, maqsudan, duk wani abin da ɗan adam yake da nufi yayi a matsayin bauta, to babu wanda ya cancanta a nuface shi da wannan bautar sai Allah madaukakin sarki shi kadai. Kamar yadda duk wanda ya cancanta bayi su nuface shi da neman biyan bukatunsu, babu wani kuma bayan Allah, wanda shine ma'anan qul huwallahu ahad Allahu samad. Ma'anan Allahu samad shine Allah madaukakin sarki wanda dukkanin bayi shi suke nufata domin samun biyan bukatocinsu. Duk wanda ya samu wani abu koma bayan wannan, ko ya sanya wani a wannan matsayin koma bayan Allah, to ya samu matsala kenan a imani, ya samu matsala a aƙidarsa. Domin waɗanda suke ba ma masu imani garariya garau ba, akwai lokacin da idan sun shiga cikin hali na tsanani da matsatsi, to in sun tashi neman mafita dai zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki ɗin suke komawa. Don haka Allah Maɗaukakin sarki shine wanda dukkanin bayi suke nufata da neman biyan bukatunsu, shi kaɗai suke nufata ko zai cancanta su nufata da ainihin bautansu. Sai ya ce wa qad yadkhulu fil ilahiyyati jami'u anwa'il ibadati sadirati an ta'alluhil qalbi lillah. Hakika yana shiga cikin ainihin bauta dukkanin nau'o'in ibada waɗanda ainihin suke nasuwa ko suke ɓuɓɓugowa daga zukata na waɗanda suke bautar su wa Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai, kuma suna yin bautar wa Allah ne bil hubbi, da ƙaunar Allah Maɗaukakin sarki, wal khudu'i, da kuma ƙasƙantar da kai ga Allah Maɗaukakin sarki, walin qiyadi lahu wahdahu la sharika la, da kuma miƙa wuya da sallamawa zuwa gare shi shi kaɗai wanda bai da abokin tarayya. Don haka fa yajibu ifradullahi ta'ala biha, wajibi ne a kaɗaita Allah Maɗaukakin sarki daga dukkanin nau'o'in ibada, sawa'un waɗanda suke ɓuɓɓugowa daga zukatan bayi ne tsakaninsu da mahalicci kuma abin bautansu, ko kuma waɗanda gaɓoɓi suke aikatawa. Wajibi ne a kaɗaita Allah Maɗaukakin sarki da waɗannan ibadan gaba ɗaya. Da sai malam ya ba mu misali daga cikin nau'o'in ibada waɗanda ainihin bayi suke yi wanda ya wajabta a kaɗaita Allah Maɗaukakin sarki da su gaba ɗayansu.
Sai ya ce kan du'a'i, kamar misalin addu'a, wal khawfi, da kuma tsoro, irin tsoron da wa Allah madaukakin sarki kaɗai ya cancanta a yi, wal mahabba, da kuma ƙauna, irin ƙaunar da wa Allah madaukakin sarki shi kaɗai ya cancanta a yi wa tawakkuli, da kuma dogaro, irin dogaron da wa Allah kaɗai ya cancanta, wal inabati, da kuma mai da al'amura zuwa gare shi, wa taubati, da tuba, wa dhabhi, da yanka, wa nadhri, da kuma bakance, was sujudi, da sujjada, wa jami'i anwa'il ibadati, da kuma dukkanin nau'o'in ibada. Fa yajibu sarfu jami'i dhalika lillahi ta'ala, wajibi ne a fiskantar da dukkanin waɗannan nau'o'i na ibada ga Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗansa, wahdahu la sharika la, shi kaɗai wanda bai da abokin tarayya. Sai malam ya ce wa hadha min lawazimi sidqi fiha, wannan yana daga cikin ainihin abin da suke tabbatar da gaskiya game da furta wannan kalma ta ainihin la ilaha illallah. Waɗannan al'amura daga cikin nau'o'in bauta waɗanda malam ya kawo mana su a nan, na tabbatar da cewar mun ci karo da su a ainihin darussanmu na baya, amma yana da kyau mu ƙara kallonsu da kyau, mu ƙara tunasar da kanmu da kyau dangane da ma'anar waɗannan al'amura da kuma yadda Allah Maɗaukakin sarki da manzon sallallahu alaihi wasallama suke so mu ɗabbaƙa su a ainihin cikin al'amuranmu na ibada. Malam ya ambaci ma'ana alhubbu lillah, ma'ana soyayya tsakanin bawa da Allah Maɗaukakin sarki. Malamai suna cewa wa hadha aslul iman, samun soyayya tsakanin bawa da abin bautansa, tsakaninsa da Allah madaukakin sarki, wannan shine tushe ko ginshiki na imani. Domin duk wanda ya zamana yana bautata wa Allah madaukakin sarki, yana ƙaunar Allah madaukakin sarki, to alaƙarsa da salon bautarsa da kusancinsa zuwa ga Allah ya sha bamban da wanda ba haka ba. Kuma gwargwadon ƙaunar bawa da Allah madaukakin sarki, gwargwadon irin kusancin da zai samu da Allah madaukakin sarki. Allah madaukakin sarki ya yi kira cikin Alƙur'ani mai girma a cikin Suratul Ma'ida, yana cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, man yartadda minkum an dinihi, duk wanda ya ridda daga cikin ku ya bar addinin sa, fa sawfa ya'ti Allahu biqawm, da sannu fa Allah madaukakin sarki zai kawo wasu mutane waɗanda yuhibbuhum wa yuhibbuna, Allah yana ƙaunar su kuma su ma suna ƙaunar Allah. Don haka alaƙarka da Allah, ka zamo kana bautata wa Allah madaukakin sarki shi kaɗai, kuma ka riƙa tarbiyyantar da zuciyarka akan ƙaunar Allah da son Allah. Wannan shi zai tabbatar da imaninka. Don Allah ya faɗa a Alƙur'ani a cikin Suratul Baqara cewa wallazina amanu ashaddu hubban lillah, lallai waɗanda suka zamo masu imani, to wanda suka fi tsananin ƙauna shine Allah. Masu tsananin soyayya ne da ƙauna zuwa ga Allah. Mu manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya faɗa a cikin hadisin Bukhari da Muslim, hadisin da yake cewa thalathun man kunna fihi wajada bihinna halawatal iman. Abubuwa guda uku duk wanda ya abin nan ya same su, duk wanda ya tara su, duk wanda ya haɗa su, duk wanda ya kasance a cikin su, to lallai wannan ya ɗanɗani zaƙin imani ko ya samu ɗanɗanon imani. Abu na farko cikin waɗannan al'amura guda uku, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma, ya zamo Allah da manzonsa su ne suka fi soyuwa, suka fi zamowa abin ƙauna a gare shi sama da duk wasu waɗanda ba su ba. Don haka al'amarin da ya shafi soyayya al'amari ne da ya zama wajibi a kanmu mu zama muna tarbiyyantar da zukatanmu akan ƙaunar Allah, irin ƙaunar da shi ya cancanta mu yi masa, da ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, irin ƙaunar da ya cancanci mu yi masa. Allah ya sarrafa zukatan bayi ta yadda tana ɗaukar nau'o'in soyayya iri daban-daban, amma kowa na da irin nasa. Al'amari na biyu da malam ya ambata shine ya ambaci magana ma'anan al-khudu' wal inqiyadu lillah, shine kankan da kai da kuma miƙa wuya zuwa ga Allah madaukakin sarki, wanda kuma wannan shine al-istislamu tam li amrihi wa shar'ihi, shine sallamawa da miƙa wuya, miƙa wuya na gaba ɗaya wa al'amarin da ya shafi shari'ar Allah.
Indai an ce wannan doka ne na Allah, to ka zamo zuciyarka ta karɓe ta a matsayin ita ce doka mafi dacewa, ita ce doka mafi zamowa daidai sama da dokar kowa, sama da dokan komai a bayan ƙasa. Duk wani abin da za a yi maka hukunci da shi ko a jagorance ka da shi wanda ba dokan Allah ba, ba dokan da ya bubbugo daga wajen Allah ko manzon sallallahu alaihi wasallama ba, to wannan za a jagorance ka da shi ne a babin lalura. Amma wanda zuciyarka ta fi so kuma ta fi ƙauna shine dokar Allah madaukakin sarki, hukuncin da ya bubbugo daga wajen Allah da kuma manzonsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Don haka Allah ya kira bayinsa, ya ayyuhal ladina amanu dukhulu fi silmi kafa, ya ku waɗanda kuka yi imani ku shiga cikin musulunci shiga na gaba ɗaya. Ai ma'ana kai musulmi ne, to ya zamo ka yarda mai cikakken da'a ne ga Allah, mai cikakken da'a ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ba ka yarda da wani sashi na dokoki da shari'ar musulunci zuciyarka ba ta yarda da wani sashi ba. Wannan rauni ne kuma tawaya ne dangane da imani. A ce a cikin al'amarin da ya shafi shari'o'i ko dokokin Allah akwai abin da zuciyarka take ɗarɗar da shi, to akwai damuwa. Don Allah madaukakin sarki ya ce fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Allah ya ce lallai bayi ba za su taɓa zamowa masu cikakken imani ba hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum, har sai sun yadda kai manzo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kai ne mai yin hukunci cikin duk abin da ya faru a tsakaninsu. Thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita, sannan ba sa jin wani abu na ƙaiƙai a cikin zukatansu dangane da duk hukuncin da ka zartar. Zukatansu sun karɓa, sun amince, sun yi na'am da shi. In dai aka ce wannan hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne, to zukatan bayi su karɓa su yi na'am da shi. Wa yusallimu taslima, kuma su zamo sun miƙa wuya miƙawa na gaba ɗaya. To duk waɗanda suka zamo haka, to imani ya samu kenan. Allah ya tabbatar da imani cikin zukatanmu. Manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi kuma ya faɗa a cikin hadisi da yake cewa la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu tabi'an lima ji'tu bihi. Ɗayan ku ba zai taɓa zamawa mai cikakken imani ba har sai abin da zuciyarsa take so yayi daidai ko ya zamo mai biyayya ga abin da na zo da shi. Don haka cikar imaninmu shine mu zamo masu ainihin sallamawa ga shari'ar Allah, hukuncin Allah, hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shari'arsa. Sannan malam yayi maganar addu'a. Addu'a hanya ce ta neman mafita dangane da yanayi ko hali da bayi suka shiga ciki. Sawa'un neman mafita ne a lokacin da bayi suke cikin wani hali na tsanani ko matsatsi, ko kuma neman mafita ne dangane da wata buƙata da bayi ko bawa ya sa a gaba yana so ya cimma. Ta hanyar addu'a bayi sukan samu warwarar irin waɗannan al'amura. To, tunda na da addu'a tana da alaƙa da waɗannan al'amura, waɗannan al'amura kuma abubuwa ne waɗanda baka taɓa raba su da ainihin rayuwar wanda yake rayayye a bayan ƙasa. Dole yana da buƙata, dole kuma wata rana zai zamo yana da damuwa. In dai kana raye a duniya, dole wata rana kana cikin farin ciki, wata rana kana cikin baƙin ciki. Dole wata rana kana cikin murna saboda ka samu biyan buƙata, dole kuma wata rana kana cikin damuwa saboda akwai wata buƙatar da kake so ka cimma. Kamar yadda dole wata rana kana da lafiya, wata rana kuma babu lafiya. In dai a wannan duniyar ce. To a lokacin da ba lafiya, kana buƙatar lafiya, wajen Allah madaukakin sarki zaka je don neman lafiya. A lokacin da kake da wani abin da kake so ka cimma, dole dai Allah madaukakin sarki zaka nufata domin neman cimma abin da kake so ainihin ka cimma. In kana cikin walwala da jin daɗi, ka samu biyan buƙata, ka yadda Allah madaukakin sarki ne ya buɗa shi ya kawo walwala. In akwai abu kuma da kake so ka cimma a rayuwa, ko kana cikin matsatsi, dole ka yadda kuma cewa wanda zai samar maka da mafita game da wannan al'amarin dai shine Allah madaukakin sarki. To da yawan mutane sai kaga suna faɗuwa a jarabawa wajen neman mafita ko kuma neman biyan buƙata ko neman waraka lokacin da aka shiga cikin halin da ya kamata a ce an yi addu'a an fuskanci Allah. Shi dai Allah madaukakin sarki ƙofofinsa na buɗe. Qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Allah ya ce abin nan, Abin nan Allah madaukakin sarki ya faɗa wa Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa ya gaya wa bayinsa cewa su kiraye shi ko su roƙe shi, shi kuma zai amsa musu. Ku kiraye ni zan amsa muku. Sannan ya faɗa wa Annabi sallallahu alaihi wasallama har ila yau cewa wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Idan bayina suka tambaye ka a yayin da suke cikin hali na matsatsi, ko suke da buƙata, ko suke da damuwa, suna neman warwarar damuwoyinsu, suka tambaye ka ina nake domin su kawo bukatunsu, ina nake domin su bayyana halin da suke ciki na matsatsi, ina nake don su kawo kukan rashin lafiyar da ke damunsu, sai Allah ya ce to ka gaya musu fa inni qaribun, ina kusa da su, kuma ujibu da'awata da'i idza da'a, ina amsa kiran mai kira idan ya kiraye ni. Kawai abin da nake nema, falyastajibu li wal yu'minu bi, su nemi amsawa ta kuma su yi imani da ni. Kenan idan zaka yi addu'a, ka yi addu'a kana mai sakankancewar zuciyar cewa insha Allah zaka samu biyan buƙata daga wajen wanda ka roƙa, don wanda ka roƙa mai arziki ne, yalwarsa tana da faɗi, don ya biya maka buƙatar ka babu abin da yake raguwa daga cikin taskarsa. Don haka Allah madaukakin sarki ya ce falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Nan manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya bayyana cewa addu'an nan ginshiki ne ko jigo ne na ibada. Don haka kada ka taɓa jin cewar lokacin da ka ɗaga hannuwanka kana roƙon Allah ya biya maka buƙata, ko kina roƙon Allah ya biya miki buƙata, ko kina roƙon Allah ya yaye miki damuwoyin da kike ciki, ko kina roƙon Allah ya shiryar miki da zuriyarki, ko kina roƙon Allah ya miki buɗi a rayuwa, ko ya yi wa mijinki buɗi, kar ki taɓa ji a ranki cewar kawai iya abin da kike yi neman mafita ne, kawai iya abin da kake yi neman mafita ne. A'a, a daidai lokaci guda kana neman mafita ko kina neman mafita, kuma a lokaci guda kana bautata wa Allah ne ko kina bauta wa Allah. Don haka addu'an nan ibada ce. Sannan abu na gaba, malam ya ambaci ma'anan abin nan alkhawfu min Allah, shine tsoron Allah madaukakin sarki. Wanda wannan tsoron kamar yadda muka faɗa shine tsoro ne irin tsoron da ya cancanci a yi wa Allah madaukakin sarki. Ya sha bamban da tsoro na ɗabi'a. Akwai tsoro na ɗabi'a, za ka ji tsoron dukkan abin da zai cutar da kai, ba za a ce ka yi wa Allah madaukakin sarki shirka ba. Saboda me? Saboda ai nau'in tsoron da ya dace. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba ya sani ko kai ne ka ɗauke? Don haka ba za a ce idan mutum ya yi irin wannan tsoron na ɗabi'a wa wata halitta daga cikin halittun Allah madaukakin sarki, shikenan ya yi wa Allah madaukakin sarki shirka ba, ko kaɗan babu wannan. Saboda mene? Saboda zaɓaɓɓu ma daga cikin halittun Allah madaukakin sarki, zaɓaɓɓun bayi daga cikin bayin Allah irin annabawan Allah sun yi irin wannan tsoron, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ba mu labari dangane da Annabi Musa alaihi salam, lokacin da Allah madaukakin sarki ya masa umarni ya jefa sandarsa, yana jefa sanda ta zamo macijiya, tana zamowa macijiya, Annabi Musa alaihi salam sai ya razana, sai ya tsorata. Wannan tsoro ne na ɗabi'a. To amma wani irin tsoro ne irin na Allah madaukakin sarki wanda yake banta da shi? Shine malamai suka ce shine tsoro wanda yake haɗe da ɗa'a da biyayya, ba irin tsoro wanda yake ainihin na wanda Allah madaukakin sarki ya sanya fitrar halittunsa ko fitrar bayinsa yake kai na cewa da abin na a ɗabi'ar halitta zai ji tsoron duk abin da zai iya cutar da shi ba. To irin wannan tsoron wanda yake cike da biyayya da ɗa'a ga wanda shine abin bauta Allahu Rabbul Alamin, to wannan dole ya zamo wa Allah madaukakin sarki shi kadai ake yin sa. Allah ya ce fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Kada ku ji tsoron su, ma'ana duk bayi babu wani wanda zaka ji irin wannan tsoron tattare da shi, wa Allah madaukakin sarki kadai ya kamata a sarrafa irin wannan nau'i na tsoron. Allah madaukakin sarki ya ce wa amma man khafa maqama rabbih wa nahaa nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al ma'awa. Lallai duk wanda ya ji tsoron matsayin ubangijinsa ko ya ji tsoron ranar da zai tsaya a gaban ubangijinsa, don haka ya tsare ransa daga abin da take masa umurni waɗanda suke munana, to sai Allah ya ce fa innal jannata hiyal ma'awa, wannan aljanna ita ce za ta zamo ainihin makoma a gare shi. Allah madaukakin sarki ya ba mu aljanna. Sannan abu na gaba, malam ya yi magana akan almahabba, shine ƙauna. Wannan almahabba, ƙauna da malam ya kawo a daidai wannan gabar, ita ce ƙauna tsakanin bawa da ubangijinsa, wacce take ƙaruwa saboda ayyuka na biyayya da ɗa'a da bawa yake yi tsakaninsa ainihin da ubangijinsa. Sai ya zama kullum gwargwadon yadda kake ƙara yawaita ayyukanka kyawawa, kana ƙara yawan imaninka na ƙaruwa, to kuma ƙaunarka da Allah madaukakin sarki ma zai riƙa ƙaruwa. Allah ya ce qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, Allah ya ce ka gaya wa al'umarka, ka gaya wa bayina, in har kuna ƙaunar Allah to ku yi mini biyayya, ma'ana ku yi biyayya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai Allah madaukakin sarki ya ƙaunace ku. To gwargwadon kuma yadda zaka zamo kana biyayya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, gwargwadon yadda ayyukanka kyawawa za su yi ta ƙaruwa. Allah madaukakin sarki ya faɗa cewa inna Allah yuhibbu tawwabin wa yuhibbu almutatahhirin. Allah yana son bayi masu yawan tuba. Allah yana son bayi masu yawan tsarkaka. Wannan sai yake nuna cewa idan ka zamo mai yawan tuba, mai yawan istighfari, to kana ƙara ƙauna soyayyar da ke tsakaninka da Allah madaukakin sarki ne. Saboda me? Saboda ai tuban ma ɗaya daga cikin nau'o'i ne na ibada tsakanin bawa da ainihin ubangijinsa. Don haka jama'a, mu yi ƙoƙari mu zama muna ladabtar da kawunanmu akan yawan aikata ayyuka na alkhairi. Yawan aikata ayyuka na alkhairi. Ayyukan alkhairi nan ƙofofinsu suna da yawa, nau'o'insu suna da yawa. Ba za ka iya yi duka ba, amma kuma ya zamo abin da kake yi ya zamo da yawa, don baka san wanne Allah zai karɓa ya zamo sanadiyar samun ka ainihin na rahamar Allah madaukakin sarki ba. Ƙofofin rahamar Allah madaukakin sarki suna da yawa. Allah madaukakin sarki ya gabe mu da rahamarsa. ‘Ya'yan uwa, mu sani cewar lallai Allah madaukakin sarki abin da yake nufi da bayinsa shine yayi mana rahama. To amma sai mun tashi mun yi iya abin da za mu iya. Manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya faɗa a cikin hadisi cewar babu fa wanda aikinsa zalla zai iya kai shi aljanna sai Allah ya lulluɓe shi da rahamarsa. Sahabbansa suka ce masa, ko da kai ya ma'aikin Allah? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce walau ana illa an yataghammadani Allahu bi rahmatihi, sai fa in Allah madaukakin sarki ya lulluɓe ni da rahamarsa. Don haka mu nema daga rahamar Allah, ƙofofin rahamar Allah suna da yawa. Mu yi abin da za mu iya wajen aikata ayyuka na ibada da aikata ayyuka na lada wanda hanyoyi suna da yawa, saboda mu ‘yan adam ne. Allah ba yana nufin mu je masa ba ne ranar kiyama da tsantsan ayyukan ɗa'a 100% ba mu isa ba. Saboda inda Allah haka yake so mu je masa, da sai ya yi mu irin mala'iku wanda la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maru. Amma sai Allah ya yi mu a matsayin ‘yan adam. ‘Yan adam kuma waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a kanmu cewa kullu bani adama khata'un wa khairul khata'ina tawwabun. Dukkanin ‘yan adam masu yawan laifuffuka ne, amma mafiya alkhairi cikin masu yawan laifuffukan nan su ne masu yawan tuba, abin da muke magana a kansa, wanda na daga cikin abin da yake ƙara ƙarfafa soyayya tsakanin bawa da ubangijinsa. Jama'a, mu yawaita tuba, tuba da istighfari. Abubuwan da suke buɗe mana na ƙofofin alkhairi suna da yawa. Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi wa qara. Istighfari da yawan tuba tsakaninmu da Allah madaukakin sarki zai samar mana da rayuwa mai daɗi a wannan duniya, zai buɗa mana ƙofofi na arziki da aminci da kwanciyar hankali, zai buɗa mana Allah ya shayar da mu ruwa daga sama. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya karɓi tubanmu, Allah madaukakin sarki ya yafe mana kurakuranmu, Allah ya shayar da mu ruwa mai albarka, Allah ya sa wannan damina da muke cikinta ta zama mana damina mai albarka. Ina ganin kamar a wannan gaban ya kamata mu dakatar da darasin namu, musamman da yake Allah ya albarkaci majalisin namu a yau da babban bako, babban amini, ɗan uwa Dr. Umar Garba Dokaji daga jihar Gombe, wanda ya zo shi Duk da ya ce ba zai samu daman zuwa mana ziyara wannan majalisin ba kamar yadda muka rabu da shi ɗazu, amma cikin taimakon Allah da rahamarsa sai gashi Allah Maɗaukakin sarki da ya bashi dama ya zo ya kawo mana ziyara wannan majalisin. Allah ya saka masa da alkhairi. Za mu yi amfani da wannan damar mu gayyaci shi dakta, wanda ba mu san lokacin da Allah zai sake maimaita mana irin wannan damar na ziyartarsa wannan majalisi namu ba, ya zo ya ɗan amfanar da mu da wasu kalmomi waɗanda insha Allahu za su zamo mana shiriya. Muna fatar Allah ya amfanar da mu da abin da muke karantawa. Abin da muka karanta daidai, Allah ya tara mu cikin ladansa, ya ba mu ikon aiki da shi. Kuskure, Allah madaukakin sarki ya yafe mana. Kafin in sauka, ina amfani da wannan damar domin addu'a ga ɗaya daga cikin malamanmu a wannan gari na Bauchi, wanda Allah madaukakin sarki ya karɓi rayuwarsa a ranar Lahadi, shine Dr. Ahmad Ibrahim Bauchi, wanda ya fi shahara da Malam Ahmad Tijjani na masallacin Gwallaga. Da haka malam ya shahara. Wannan ɗaya ne daga cikin malamanmu waɗanda suka karantar da mu tun 1990 muke karatu a gaban malam, kuma har zuwa ranar Lahadin nan da Allah madaukakin sarki ya karɓi rayuwar malam, malam bai gushe ba, yana nusar da mu, yana shiryar da mu, yana karantar da mu. Muna tarayya da shi a cikin abubuwa da yawa, duk da cewar mutum ne wanda Allah madaukakin sarki ya azurta shi da tawali'u da kankan da kai sosai. In ka same mu da shi a majalisin da muke yin karatu da muke yi na mako bibbiyu, wallahi ba za ka iya gane cewa malam yana da wannan falalan da wannan matsayi a kanmu ba. Haka zai zauna tare da mu, duk abin da muke yi na karatuttuka kai ka ɗauka dukkanmu abu ɗaya ne, amma mu da muke tare da shi mu muka san wane ne shi. Tun 1990 zuwa yanzu shekaru nawa? 36. A ciki yanzu a shekarun mun ka cire shekaru 36 mun koma yaya. Amma wallahi tun wannan lokacin muke gaban su Malam Ahmad Tijjani muke karatu, ba mu daina karatu kuma abin nan a gaban su ba har Allah Ubangiji ya karɓi rayuwarsa. Allah ya karɓi rayuwarsa ranar Lahadi. Muna fatar Allah madaukakin sarki ya gafarta masa, Allah ya masa rahama. Allah ya tafi ya bar mu da wasiyoyi waɗanda suke masu banƙaye, masu ban sha'awa ga ainihin ɗaliban ilimi waɗanda suke ɗaliban ilimi na gaskiya, wanda yake kira zuwa gare mu da cewa mu tsaya mu yi karatu, karatu na gaskiya domin amfanar da al'ummar da muke rayuwa a cikinta. Har ya buga misalai da abubuwa waɗanda suke da alaƙa da zamanin da muke rayuwa a ciki, cewa kada mu ruɗu, kada ka ruɗu ka yi karatu da baka kai matakin da ya kamata ka kai kanka ba, ka kai kanka wajen, saboda ka zamo kamar hayaƙi wanda yanzu nan zai game sararin samaniya, amma zuwa ɗan wani lokaci sai a neme shi a rasa. Yace to kar ka yadda ka zamo irin wannan, kar ka zamo misalin hayaƙi. Wannan sai da malam ya faɗi ya mutu sai muke ta tunani akan ire-iren waɗannan maganganun nasa, wanda kuma shine a yau yake faruwa. Wasu ba su yi karatun da ya kai a ce su fito su yi ta kutsawa cikin abin da bai kamata su kutsa ba, su yi ta sa baki akan abin da ba su kai su sa ba, duniya ta ji su. Shine kamar abin da malam yake buga misali, su zamo kamar hayaki, amma kuma bayan ɗan wani lokaci sai a nemi labarin su ma a rasa. Malam ya ce ku yi karatu irin karatun da za ku zamo kamar taurari a cikin al'ummanku, ta yadda za ku zamo al'umma suna amfana da abin da kuka samu na ilimi, kun zamo sanadiyar shiriyar al'umma wanda za a daɗe ana cin moriyar ku. Kaga kuma misalin taurari, ai a nan ka zo ka same su, kuma a nan za ka rayu da su, kuma a nan za ka tafi ka bar su. Muna roƙon Allah ya gafarta wa malam, Allah ya masa rahama, Allah ya albarkaci abin da ya bari na zuriya, Allah madaukakin sarki ya tabbatar da dugadugan mu akan wannan turba na neman ilimi, ainihin kuma Allah ya sa abin da muke koya ya zama hujja ne a gare mu ba hujja akan mu ba. Allah madaukakin sarki ya albarkaci zuriyar da malam ya bari. Dakta, bismillah. Dakta, bismillah. To ai mun ji daɗi da ka zo, Allah ya saka da alkhairi.